Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Auren riƙon ƙwarya, kashi na 9. Labishat ta dinga jin tsaki har ta gama, sannan ta ce, "Haushi kika bani, me yasa tuntuni baki sanar da ni ba?" Rahina ta ce, "Ba na son ɗaga miki hankali ne shi yasa." Labishat ɗin ta sake jan dogon tsaki kafin ta ce, "To ai shikenan. Ni ma jiya na iso ƙasar, hankali na ya kasa kwanciya saboda ƙaunar da nake miki. Ki same ni a gida zuwa Laraba sai mu tattauna, don ba wani daɗewa zan yi ba zan koma." Bata kwa tsallake ranar Laraba ba, ta shilla wanka cikin gwanjanta, ta duba wasu masu ɗan haske da kumari. Ko Adam ce masa ta gidansu za ta je, domin kada ma ya hana ta. Tunda ta jera kwanaki 3 kullum sai ta fita. Jiya ne kawai bata fitan ba, shi ma dan akwai gajiyar mota tare da ita. Ko abinci bata tsaya yi wa 'yan makaranta ba, duk da ta san za su dawo da yunwa. Burinta kawai ta je gidan su Labishat ko ta samu ɗimbin alkhairin da zuciya take kismawa za ta samu. Lokacin da ta isa gidan, ta tarar da Labishat da wasu manyan mata wajen su huɗu sun zube kaya a gabansu. Sallama da gaisuwa ta kawai saka amsa saboda abin da ke gabansu. Ta nemi guri ta zauna, ta zama 'yar kallo a tsakaninsu. Tana jin ana ware kayayyaki ana faɗin manyan kuɗaɗe, ai sai hankalinta ya ƙara tashi, duk ta bi ta kiɗime. Ita kam Labishat na matuƙar burge ta, ji take kamar a yi musanyi, ita ta koma Labishat ɗin. Sai da suka kwashi awa ɗaya suna lissafin su sannan suka gama. Matan suka tafi. Labishat ta maido duban ta ga Rahinat ta ce, "Maman Twins, I'm sorry kin tarar da mu muna lissafi." Rahinat ta sauke na nauyi ajiyar zuciya da murmushi a fuskar ta ce, "La ba komai wallahi." Labishat ta ce, "Yauwa, dama na ce ki zo mu tattauna. Kin san rayuwa wuya gare ta. Ba kamar ma amana a wannan lokaci ta fi komai wuya. Amma ni da ke ƙauna ce tafi sabilillahi. Tun haɗuwar mu da ke na cikin kwanta min a rai. Na ɗauke ki tamkar jini na. Kisa nake matuƙar tausaya miki. Sai dai za ta yiwu yadda nake jin tausayin ki ba lallai ke ki gane hakan ba." Da sauri Rahina ta ce, "Haba Labishat, Adam mai hankali ya kalli tsakanina da ke, ya san tsantsan tausayi ne, ba don haka ba. Me nake da shi? Wace ce ni da za ki dinga mu'amala da ni? Wallahi na gode matuƙa da ƙaunar da kike nuna min." Labishat ta ce, "Shekarun baya, ki ce miki kina sha'awar ki je Saudiya ko?" Bakinta na rawa ta ce, "Ƙwarai kuwa." Labishat ta ce, "Yauwa, to za ki je Saudiya. Zan kuma ɗora ki akan hanyar samu, wadda ita ce nake tutiya ta kawo ni wannan matsayi da nake kai. Kin da gani yanzu a gaban ki muke lissafin kayan da na kawo. To ki ma zan danƙa miki amana ta. Amma idan kin bani haɗin kai." Farin ciki ya ƙara lulluɓe Rahinat jin bayan aikin hajjin da za ta yi, har kasuwanci za a ɗaura ta kai. Akan ta ce, "Haba haɗin kai, ayin kin ji haɗin kai ɗaya ma kenan." Labisha ta ce, "Za ki je Saudiya ki aikin hajji har sau biyu, ko adadin yadda ya miki, ma'ana idan kin je sai lokacin da kika ga dama za ki dawo." Rahina ta ce, "Auren fa, ko ki manta ina da aure?" Wani dogon tsaki Labisha ta ja ta ce, "Ke fa matsalar ki kenan. Wannan tsumammiyar soyayya da ke fuskar ki, in bacin haka ana magana zama a ƙasa mai tsarki, wa ki ta wani Najeriya, a Najeriya ma cikin gida mai kama da akurkin 'yan tsaki." Ta ƙara jan tsaki kafin ta ce, "To buɗe kunnenki da kyau ki ji, zaman ki a Saudiya alkhairi ne, don me kike takama da shi a nan? Aure? Idan kin je can za ki samu wanda ya fi mijinki komai." Zuciyar Rahina ta karye, wannan shine ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Domin duk abin da za ta samu, muddin za ta rabu da Adam rabuwa ta abada, ba shi da amfani a gare ta. Muryar ta aure ta ce, "Labishat, ki yi haƙuri, gaskiya zan faɗa miki ina son mijina, ba na fatan na rabu da shi har abada." Labishat ta tsara mata idanuwa tsayin lokaci tana nazartar ta, kafin daga bisani ta ce, "Lallai na yadda kina son mijinki. Irin soyayya da ta ci a watsawa duniya labarinta, tunda za ki tsallake zama a Saudiya saboda ita. To kwantar da hankalinki. Kamar yadda na faɗa miki, ni mai tausayin ki ce, a yanzu ma ina tausayin ki da wannan zurfin soyayya da kike sawa a ranki akan mutumin da bai dace ba. Ga wata shawara, sai dai ban sani ba ko za ta yi miki daɗi." Rahina ta ce, "Ina jin ki. Tunda kina son mijinki, ba kya son ku rabu ta har abada, to za ku iya rabuwa ta wucin gadi. Ma'ana, zai sake ki saki ɗaya ko biyu. Idan ya so idan kin dawo sai ya mai da ke." Girgiza kai kawai Rahina take yi, har Labisha ta rufe bakinta sannan ta ce, "Akwai matsala. Na tabbata Adam ba zai taɓa saki na wani je Saudi na dawo sannan ya mai da ni ba." Labishat ta tare ta da cewa, "Matsalar ki ba kya iya cin kwan makoniya. Mijinki talaka ne fitik wanda yake cikin zafin talauci. Na tabbata idan ya gama daga kuɗi, tuni zai amince da wannan tsari." Rahina ta yi murmushi da bai kai zuci ba ta ce, "Baki san tawar rai irin na Adam ba. Kisa ke ganin abu ne sassauƙa a gare shi. Ni kam da za amince da wannan tsarin, wallahi da na amince. Domin gaskiya bana son rabuwa da shi. Gashi ina son harkar hutu. Labishat, na shiga tsaka mai wuya. Ni dai dan Allah ki taimake ni. Ki Ki fidda ni a wannan mawuyacin halin da nake ciki. Falon ya ƙara yin shiru na wani lokaci. Rahina ta sunkuyar da kai ƙasa cikin yanayin buƙatar taimako. Labisha ta ƙara cewa, a rashin tayi ba akan ba arha. Ki bani da shi, zan jarraba hikimata. Idanun Rahina suka yi rauro tamkar za ta yi kuka. Saboda tsananin ruɗan da ta shiga na ganin samu da kuma rashi. Sun baibaye ta ce, ba na tunanin zai amince. Idan ma mun yi nasara, ina tabbatar miki lokacin da zan dawo, zan tarar da shi yayi wani auren. Ni kuma idan akwai abin da na tsana, bai wuce zama da kishiya ba. Sai na tsani wata aba wa ita kishiya. Dariya sosai Labisha ta kafin ta ce, shi sa na ce ke yarinya ce. Tunda kina tsoron kai ya ƙara aure, ba sai a yi masa auren riƙon ƙwarya ba? Rahina ta fido ido wacce tana maimaita kalma. Auren riƙon ƙwarya kuma? Wani irin aure ne wannan? Labisha ta miƙe tsaye, ta isa inda firjinta yake, ta ɗauko robar faro ta dawo ta zauna. Ta kurɓi kaɗan sannan ta tsiyaya wa Rahinat, ta miƙa mata. Ita ma ta zauna ta kurɓa ta maida mata kofin. Labisha ta dariya ta ce, auren riƙon ƙwarya wani aure ne da muka daɗe muna yin sa a wannan ƙasa tamu. Amma fa ba sannan al'amari ba ne ba, domin idan ya bazu za a dinga samun matsala yayin gudanar da shi. Na sha da irin wannan aure, kuma da rana ɗaya ba taɓa samun matsala ba. Bari na yi miki misali da wannan ruwan. Kin ga, ni na ji ƙishirwa na ɗauko na sha. Sai na lura kima kina muradi sai na baki kika sha. Daga ƙarshe kika mai domin. To haka muke wannan haɗin. Idan mace na son mijinta kamar ta lashe, kuma tana son zuwa Saudiya neman kuɗi, mukan samu mijin mu mallaka masa dukiya mai tarin yawa. Sannan mu samu wata ballagazar mata wadda ba za ta gagare mu juyawa ba, sai mu haɗa su auren riƙon ƙwarya. Idan wanda aka saki in ta dawo daga Saudiya tana son koma gidan mijinta, sai ya saki waccan da aka yi auren riƙon ƙwarya ya maida tsohuwar matarsa. Rahina ta jinjina kai ba tare da ta ce komai ba, ta shiga jinjina lamarin a cikin zuciyarta. Labisha ta ce, ba fa wani al'amari bane mai wahala ba. Na tabbata cikin mutanenki ba za a rasa ballagazar da za mu yi wannan aure da ita ba, ko babu? Rahina ta ce, tukunna, Adam yana da matsala fiye da yadda kike zato. Labishat ta ja tsaki cike da takaici ta ce, don Allah ki daina karaya. Adam ɗin banza shi ɗin wofi? Mi da dubin sama waɗanda suka fi shi naci da taurin zuciya. Mun samu nasara. Balantana shi ƙaramin alhaki? Shin za a samu ballagaza ko kuwa? Idan babu, mu muna da irin su bila adadin. Rahina ta ce, akwai wannan aminiyar tawa da na taɓa faɗa miki Onaiza. Mijinta ya rasu. To amma fa abin da nake faɗa miki, Adam matsala ne. Labisha ta ce, na lura ba kya son zuwa Saudiya ne. Kawai ki haƙura, ku yi ta cin soyayyar. Rahinat ta girgiza kai kafin ta ce, ba haka nake nufi ba, amma na bar miki wuƙa da nama tunda kin ce kun saba yin haka. Takaitaccen murmushi Labisha ta yi sanan ta ce, yawa 'yar hannu, ki bari za ki sha mamaki. Ni zan zama mai shirya da bada umarni. Adam da Unaiza, taron da za mu sarrafa, ke kuma boss. Su duka suka yi dariya. Rahina ta ce, hakan za a yi, Allah da ya ɗora ma kansu, domin taron Adam sai shi. Da za ta tafi, Rahina ta ɗauko bandar ɗin 'yan ɗari-ɗari ta bata, zan ta rako ta a ƙofar gida. Dare ya tsala, Rahinat ta kasa rintsawa saboda tunanin abin da ka je ka dawo. Tana son harkar hoto matuƙar so, amma tana duba yiwuwar wannan shiri na auren riƙon ƙwarya. Adam na kwance yana sharar bacci. Ta tsara masa ido kawai tana hango rabuwarsu. A ƙiyasinta tana hango zamanta a Saudiya. Waraka halin talaucin da suke fama da shi ne. To amma su da ƙudurin take yi wa Adam su ne ababen da suka baibaye zuciyarta. A ƙarfe 3 na dare, Rahina na cikin halin tunani. Ba wai tana tausayin 'ya'yanta ba ne ba da za ta bari da ɗimbin maraicinta. Tana tausayawa sai da ta jima da ginuwa tsakaninta da mijinta ne, wanda ita kanta ta sai na ɗimbin haƙuri da halayenta. Ba don haka ba, da ba su kai wannan lokaci tare ba. A hankali Adam ya motsa da niyyar gyara kwanciyarsa. Tsilim, idanuwan suka sauka kan Rahinat da ke zaune a gadon tare da tagumi. Muryarsa a sanye ya ce, Rahinat lafiya? Ta sa hannu ta share ƙwallon da suka cika mata idanuwa ta ce, ba komai. Ya miƙe zaune ce, ban gane ba komai ba, bayan naga kina share hawaye, me ke damun ki ne? Ta yi shiru, ƙwalla suka sake zubo mata. Ta ɗaga hannu za ta share, ya saurin riƙe mata hannu yana faɗin, kada ki share, faɗa min damuwarki. Ka bar ni ne kuka Adam, abin kuka ne ya same ni. Abin kuka? Wani ya rasu ban sani ba? Ba rasuwa aka yi ba Adam, bukata ce nake da ita. Na san kuma ba za ka goya min baya ba. Shi yasa nake kokawa. Kada ki damu Rahina, faɗa min abin da kike bukata. Muddin mai tsallakewa shari'a ba, ina kuma da damar yi miki, zan goya miki baya. Ta yi shiru na wani lokaci sannan ta ce, Adam, sai jiya nake son zuwa, wannan ne bukata ta. A hankali ya jingina da gadon ya ce, Rahina ta rigima. Ina muka ga kuɗin kujerar Saudiya, balantana na goya miki baya. Ta yi saurin cewa, ina da mai biya min, Amincewarka kaɗai nake nema. Gaban sa yanke ya faɗi. Rigimar tata har ta kai ga haka? Wane ne mai wannan ƙarfin halin? Aminiya ta ce za ta biya mini saboda amincin da ke tsakaninmu. Ya kasa ta da cewa, dama kina da aminiyar da za ta iya shirya kuɗi masu yawa haka ta biya miki kujerar Maka? Wace ce ita? Kuma tsakaninki da Allah, wace alaƙa ce tsakaninku? Domin na san angwalo ba ta jiyar banza. Arona ne ta ce masa, ka kyautata min zato Adam, akwai mutane masu karamci, ba dole sai da wata manufa za su ɗauke wanda suke tare da shi wasu ɗawainiyoyin da ya dace miji ya yi wa matarsa ba. Ya ce, to kowace manufa ce tare da biyan kuɗin makan ban amince ba. Kawai sai ta ƙarasa rushewa da kuka tana faɗin, shi sa nake kokawa, don dama na san ba za ka amince ba, tun da kai kana da baƙin ƙashi, dole ka yi min baƙin ciki ga duk wani abu na ci gaba da zai zo mini. Bai kuma ko kallon ta ba, ya koma ya kwanciyarsa. Duk ta surutunta marasa kan gado yana jin ta bai kula ta ba. Da gari ya waye ma sai aka buɗe shafin fushi da juna. Ita na fushi da shi akan 'yan amincewarsa, shi kuma yana fushi akan halinta na ɗaukan dalaba gamo. Haka ya shirya yaransa, shi ma ya shirya ya wuce da su. Yana tafiya kuwa ta ciro wayarta ta kira lambar Labishat. Ba ɓata lokaci Labishat ta ɗauki wayar. Rahina ta ce, Labishat, dama na faɗa miki Adam taurin kai ne da shi, ya ce bai amince ba. Labishat ta ja dogon tsaki ta ce, ke kam kin wuce ballagaza wallahi, sai da a kira ki sauna. Waye ke ki masa magana? Ko ban ciki ba komai a hannuna ba? Rahina ta ce, wai fara tuntuɓar sa ne. Labishat ta katse ta. To ko da baki da wayanki ne? Da sauri Rahina ta ce, a'a dan Allah ki yi haƙuri. Sai ta ƙara jan tsaki kafin ta ce, to ki saurare ni zuwa bayan la'asar. Yanzu haka ina mota zan je dan kama, kuma duk akan ki ne. Rahina ta shiga yi mata godiya. Labisha ta bata tsaya jin godiyarta ba, ta datse wayar. Ƙarfe 3 daidai Labisha ta iso gidan. Bayan sun gaisa, ta miƙa Rahina da wani ƙullin garin magani ta ce, yadda zaki, ki tabbatar ya ci maganin nan. Ina mai sanar da ke idan har ya ci maganin nan, lallai sai abin da muka ce da shi. Rahina ta dinga juya ƙullin maganin a hannunta. Labisha ta miƙe tsaye. Sawa idan ya ci maganin ki kuma yi masa magana. Rahina ta girgiza kanta kafin ta ce, a'a, ai dan ba ƙari. Na gode ƙwarai wallahi da taimakon ki a gare ni. Ta raka ta a ƙofar gida. Bayan ta gama abinci, ta zuba masa magani. Aka ta sa Adam ya dawo gidan da yunwa. Bai ma yi tsammanin za ta yi abinci ba saboda yadda suka rabu da safe. Ta dinga nan nan da shi har sai ta tabbatar da ya ci abincin. Farin ciki ya lallaɓe ta lokacin da ta je na ta kalan zance a gare ta. A dan ta tura Labishi rubutaccen saƙo ta waya ta cewa Adam ya ci abincin. Ita ma ta tura mata cewa kar ta yi masa wata magana da ta shafi Makka. Ta tsayar da shi gobe da safe za ta zo gidan ayi ta ƙare. Washe gari yana shirin fita, Rahina ta ce, ai ko da zai yiwu, da ka bari sai azahar ka fita, saboda za mu yi baƙuwa. Da rawar baki da kuma murmushi ya ce, zai yi mana Rahinat, ai kin wuce komai a gare ni. Ta dinga jin daɗi saboda tana hangen nasara cikin lamarin nasu. Ƙarfe 11, Labisha ta zo gidan, ta zauna a falo. Rahina ta kira Adam ya shigo falon ya gaishe da Labisha cikin girmamawa. Tun a nan Rahina ta kuma tsinkewa da lamarin. Labisha ta jagoran numfashi, tana duban Adam ta ce, dama wata buƙata ce ta kawo ni gidanku. Rahinat na biya kujerar Makka, za ta je ta yi shekara 2 ko fin haka. Ta sanar da ni tana matuƙar son ka, ba ta son abin da zai raba ku. Wani dalili ne yasa na samu muku mafita. Za ka sauwaƙe wa Rahinat igiyar aurenka ɗaya, idan ta dawo sai ka mai da ita. To ganin kai namiji ne, dole za ka buƙaci mace kusa da kai. Duk wanda ya ganka ma ya san za ka yi zaraba tsiya. Da haka muka yanke shawarar yi maka auren ƙwanƙwariya. Wato za mu aura maka wata macen, idan Rahina ta dawo daga Saudiya sai ka sauwaƙe mata kamar da Rahinat ɗin. Adam ya shiru, duk da maganin na ratsa shi sai ji abin bambara kwai. Amma wani abu da yake ji tamkar dutse akan zuciyarsa ya hana yi masa yiwuwar hakan. Sai cewa yi, wannan ai ba abin damuwa bane ba. Zan sauƙe wa Rahinat idan ta dawo sai na mayar da ita. Wohoho! Ai jin haka, Rahina sai ta ji mata tashi ta yi tattika rawa. Lallai ta yi da Labishat mai ɗimbin ƙauna ce a gare ta. Labishat ta yi murmushi tana girgiza kai kafin ta ce, yawwa Adam, haka nake son jarumin namiji. Na san idan muka barka ba za ka yi auren mace a wannan halin da kake ciki ba na rashi. Saboda haka, Rahina ta faɗa min amininka ya rasu, to matarsa ya dace ka aura, wadda ƙawa ce ga ita Rahinat ɗin. Kada ka damu da surutun mutane. Na tana maka hanyoyin da za ka wanke kanka. Na farko, za ka sauƙe wa Rahinat aurenka bisa hujjar ka gaji da zama da ita, tunda baka da abin da za ka ɗauke nauyinta. Ko an ce ka mai da ita sai ka ce a'a kai ka gaji. Sai bayan fitar ta idda da kwanaki, ka nuna za ka mai da ita. Ta mai da kallonta ga Rahinat kafin ta ci gaba da cewa, ke kuma Rahinat, a lokacin sai ki tubure ki ce kin gama aure da shi har abada. To.
To kun ga mun kashe bakin tsanya a wannan ɓangare. Sai mu dawo ɓangaren aurenka da Unaiza. Lokacin da ka nuna kana son ka mai da Rahinat ta ƙi amincewa, sai ka ce za ka auri Unaiza domin ka huce haushi. Da hikimar mai hikima ba zai gano abin da muka shirya ba. Maimakon yanayin Adam ya sauya, sai gashi yana murmushi tare da jinjinawa Labisha yana faɗin, "Lallai kina da hikima." Labisha ta buɗe jakarta, ta ciro kuɗi masu yawa ta ajiye a gaban Adam ta ce, "Ka riƙe wannan kafin lokacin bikin yayi. Na yi maka alƙawarin yi maka lefe da biya maka sadaki." Adam ya bi kuɗin da kallo, cike da tsananin mamaki. Ba yau ya fara ganin kuɗi masu yawa ba. Abin da ya bashi mamaki, yadda Labisha ta iya cire kuɗi kamar wannan ta bashi. Wajen tana so ya saki Rahinat. Tabbas ya ji rashin yadda da wannan al'amari. Amma ba shi da kuzarin da zai ambata rashin yadda sa kai. Rahinat ta duba Adam ta ce, "Don Allah Adam, ka min alƙawari, kada sai ina tsananin ƙaunarka. Kada ka ga kuɗi, ka ruɗe ka yi min butulci." Haba dai Rahinat, ki daina kawo wannan zancen ma, domin ni da ke hanta da jini ne, dai rintsi ina tare da ke. Labishat ta da Rahinat harara, tana jin haushin wannan jarabar san da Rahinat ke yi wa mijinta. Ta dawo da dubanta ga Adam ta ce, "To, sai ka hanzarta rubuta mata takardar ko?" Ta cire memo da biro a jakarta ta ajiye wa Adam. Ya ɗauka yana rubutawa. Rahinat tsira masa idanuwa tana jin abubuwa biyu masu nauyi a ranta, murna da rashinta. Tana ji kamar ta riƙe hannunsa kada ya ƙarasa rubuta sakin. Amma abin da take hanga za ta samu, yana ta aiwatar da haka. Ya gama rubutawa ya miƙa mata. Ta karɓa daidai lokacin wani irin matsanancin kuka ya ƙwace mata. Labisha ta ja dogon tsaki ta ce, "Menene kuma na kuka? Banza kawai mara lissafi. Ke kama wallahi kin ji haushin kanki da kanki. Kin zama gaɓo mara wayo." Rahina ta miƙe tana kuka ta bar falon. Labisha ta ƙara jan tsaki ta duba Adam ta ce, "Don Allah kada kukanta ya dame ka. Rahina ta fi son kuɗi fiye da kai. Saboda haka ka bar ta yi kuɗi ta dawo ku ci gaba da rayuwa mai daɗi." Ya ce, "Mm." Labisha ita ma ta ɗauki Rahinat a motar ta zuwa Kirau. Har suka yi sango idanuwan Rahinat ba su nuna zubar da hawaye ba. Tana sauke ta a mota bata shiga ciki ba ta ce, "To sai ki nutsu, idan ba haka ba, ke ke da hasara." Ta ja motar ta ta tafi. Rahina ta shiga cikin gida ta tarar da malam a gida. Kallo ɗaya ya mata hankalinsa ya tashi. Ya shiga tuhumar ta abin da ke faruwa. Ba amsa illa kukan da take ta yi. Da yake lokacin sallar magariba ne, sai ƙyale ta fice masallaci. Bayan ya dawo ne inna nake sanar da shi, Adam ya sako Rahinat ba. Hankalinsa kam ya yi matuƙar tashi, amma sai bai fita kan Rahinat ko Adam ɗin ba. Ya zuba idanun zuwan Adam har kwana 6 shiru babu labarinsa. Shi kuwa Adam bayan ya yi sakin, sai ya samu kansa cikin matsanancin kunci. Ya rasa me kai shi ya biyo shirman su Rahinat har ya sake ta. Da yake ba shakuwa tsakanin Rahina da yayanta, saboda haka rashin ta bai ɗaga masa hankali ba. Adam dai shine mai fama da zugin zuci, domin ko bacci baya samun damar yi. Washe gari ya ɗauki su Zainab ya nufi gidansu. Ya yi wa mahaifiyarsa bayani ya sauƙe wa Rahinat aurensu. Hannu ta ɗora aka tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai kam ɗan nan, me kai ka wannan ka tobara?" Shi kansa sai dinga matsa hawaye ya ce, "Inna, na gama zama da Rahinat saboda ta fi ƙarfi na, ban da abin da zan riƙe ta." Sai ta san halin Rahinat na rainuwa da rashin ganin girma. To amma duk munin halin mutum a duba karamcinsa. Rahinat ta yi wa Adam halacci a lokacin da ba a zata ba. Saboda haka matsayinta na mace mai kana, ta dinga rarrashin Adam akan yayi haƙuri ya dada matarsa. Adam ya dinga girgiza kai muryarsa na rawa ya ce, "Inna ku yi haƙuri, amma ba zan iya dawo da Rahinat a rayuwata ba. Na gaji da halayenta wanda kullum ba sa gyaruwa sai ƙara ɓacewa." Inna ta gyaɗa kai kafin ta ce, "To yanzu da ka sake tan gyara ka kawo? Kuna bani mamaki yaran yanzu. Wai laifi kaɗan sai saki? Shi yanzu ka san wanda zaka auro a gaba? Ba baki nake yi maka ba, amma da kai haƙuri ka ci gaba da zama da Rahinat, ko ba kuma akwai aya tsakanin ku har huɗu." Adam ya dinga rashin ina. Yana nuna mata illar zama da Rahinat, da ƙarshe mata sallama ya baro sasana a can. Kwana 2 da faruwa haka, Malam Idris ya zauna da ɗan nasa suka tattauna domin gyara auren, amma Adam ya tabbare ya gama zaman aure da Rahinat har abada. Da kansa Malam Idris ya je gidan su Rahinat ya ba Malam Hassan haƙuri akan abin da ya faru. Malam ya ce, "Wallahi ban ji haushin hukuncin Adam ya yanke akan Rahinat ba, domin na san yayi haƙuri da halinta matuƙa. Kangararriyar yarinya ce ta ƙarshe mara jin magana. Amma ɓacin raina ɗaya da Adam ya kasa zuwa gidan nan. Shikenan don ya rabu da Rahinat sai yanke zumunci da ni. Da Allah ka ce masa ya dawo mu ci gaba da mu'amalar mu. Riƙon da yi mata ma a baya na gode." Wasu wasu da aka yi wata ɗaya aka kwana 5 da faruwa haka, sannan Adam ya je gidan. Malam ya dinga masa faɗa yanke zumuncin da ya yi da shi, sannan ya ɗauka da yi masa nasiha da fatan alheri a rayuwarsa. Ga Rahinat kuwa an da kufa idda ana lissafa ranaku domin an samu damar tsallakewa. Ana lissafa ranaku domin a samu damar tsallakewa ƙasa mai tsarki.
Sai dai sam ba ta jin daɗin zaman gidan nasu saboda yadda mahaifanta suka juya mata baya, ba ta da 'yancin kanta, koyaushe cikin aiki take. Tun bayan dawowar ta gida, Labishat bata zo ba, saboda ta sanar mata a waya tana so sai bayan ta gama idda ta fara zuwa gidan, gudun faruwar ɓallewar liƙin su. Amma takan zo unguwa ta kira Rahinat a waya ta shaida mata ga yaron ta turo ya kawo mata kuɗi don biyan buƙatun yau da kullum. Rahinat ta sintiri a sauran gida har sai ta karɓi saƙon sannan take komawa ciki. A haka Rahina ta gama iddarta, washegarin rana ta soma fita zuwa gidan su Labishat, wanda ta ce wa mahaifanta za ta je gidan yayarta Marawiya. Sun tsara abubuwa da yawa game da yadda za su bullo da magana tafiyar su Saudiya, sannan ta dawo gida. Kasuwancin take yi na sayar da gwanjo ta dawo da shi, wanda ta shafa ma kafin malam ya amince. Ranar wata Juma'a, Rahina ta dawo daga Ekutungu, wata kasuwa ce a Katsina. Tana zaune a tsakar gida, tana duba wasu kaya da ta saro. Malam ya shigo gidan fuskar sa ƙunshe da fara'a. Ya miƙa wa Inna Badariya wata baƙar leda. Ta karɓa tana faɗin, "Samuwa muka yi, malam." "E, goro ne da alewa. Yanzu nan bayan an sako masallaci, muka shaida ɗaurin auren Adamu da Onaizatu." Daram. Gaba Rahina ta faɗi. Ta ɗauko da sauri ta dubi malam. Yayin da Inna Badariya ta ce, "Kai, amma an yi ta barka. Allah ya sanya alheri. Adamu kam ya dace da salihar mata." Malam ya ce, "Kowa haka yake faɗa." Ya wuce ɗakinsa yana ci gaba da faɗin, "Gobe ki shirya ku kwaso kayan ƴarki domin ya samu inda zai sa amarya." Bayan ya shige ɗaki, Rahina ta matso tana faɗin, "Inna, wa ƴan wa aka ɗaura?" Inna Badariya ta yi murmushi kafin ta ce, "Na Adamu mana, tsohon mijinki da Aminu yake Onaiza. Dama kin san da maganar ne?" Inna Badariya ta yi jagale tana kallon ta. "Eh to, kwanaki malam ya faɗa min suna neman Adamu auren Onaizatu, ita kuma ta ƙi amincewa saboda amincin da ke tsakanin ku. Yanzu kuma kin ji an ɗaura, ta amince kenan." Duk da Rahina ta san da faruwar hakan cikin tsarin su, amma sai ta ji wani irin matsanancin kishi ya shige ta. Tana ganin kamar Onaiza ta ci amanarta, tunda za ta yi auren mijinta da amincin da ke tsakanin su. Washe gari, malam ya zo da mota a kura ya ce, Inna Badariya da Rahina su bi mota a ɗebo kaya. Da suka isa gidan ba su tarar da Adam ba, da yake akwai makulli a hannunsu, kuma malam ya sanar da shi zuwan su, da haka suka shiga. Damuwa ta damu Rahinat, ta dubi Inna Badariya ta ce, "Inna, don Allah bari na shiga nan bayan na dawo." Inna Badariya bata damu ba ta ce, "To, amma kada ki jima fa." Kai tsaye gidan su Labisha ta nufa, duk da bata da tabbacin samun ta a gidan, domin wayarta babu caji, ballantana ta kira ta ta ji. Cikin hukuncin Allah, sai ta tarar da ita a gida. Labisha ta dube ta ce, "Ke lafiya na ganki a rikice?" Rahina ta ce, "Ina fa lafiya? Shin ki sake haɗuwa da Adam tun bayan rabuwar mu?" Labisha ta girgiza kai kafin ta ce, "A'a, akwai wani abu ne?" Rahina ta ce, "Jiya ka ɗaura masa aure da Unaiza." Ta masu sauraro, bari mu dakata nan. Ku tara da niyya zuwan kashi na gaba, domin jiki da wannan badakala za ta ci gaba da kayawa. Shin, ko Rahina tana samun tafiya Saudiya? Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa, assalamu alaikum.